بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. To alhamdulillahi, ga mu nan a yau ma insha Allah inda za mu tattauna akan career talk kaɗan insha Allah, sannan kuma mai quiz mu tashi bi idnillahi ta'ala. Amma kafin mu fara, zan so kowanne daga cikin manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na da mata ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Hafsat Sani Bukar.
To masha Allah, Malama Hafsa, muna yi miki maraba da zuwa kuma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Maryam Usman Hassan.
To Malama Maryam, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren left hand side ina inda maza ne. Malam, za mu so mu san sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Muhammad Sani Bukar.
To Malam Muhammad, kai ma muna maka maraba da zuwa kuma muna farin cikin kasancewa tare da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Abu Zar Aliyu Ahmad.
Masha Allah, Malam Abu Zarri, muna maka maraba da zuwa kuma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Kuma da kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna maraba da ku. Muna kuma fatan za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan shiri. To kamar yadda na ce, idan ba ku manta ba, za mu yi magana ne akan career talk insha Allah kaɗan, sannan kuma mu shiga quiz bi'idnillahi ta'ala. So kamar yadda muka sani, nature ne kuma yanayi ne na rayuwa. A cikin rayuwa muna da mutane daban-daban, muna da fannoni daban-daban, muna da kuma abubuwa na rayuwa daban-daban da kowanne da abin da ya ƙware, kuma kowanne da abin da yake burge shi, kowanne kuma da abin da yake so. Muna da likitoci, muna da malaman asibiti, su ne likitoci, muna da malamai magadan annabawa masu faɗakar da mu, masu nusar da mu, masu gaya mana abin da Allah ya ce da kuma yadda ya kamata mu gudanar da rayuwa. Sannan kuma akwai 'yan kasuwa, akwai waɗanda suke aikin gona, babu da irin waɗanda babu, har ma da waɗanda suke sana'o'insu a social media, su rawa da su waƙe-waƙe a TikTok, 'yan Hausa fim, dukkansu waɗannan mutane ne da suka ɗauki fannin da suke a matsayin career, fanni na abin da suke so su yi a rayuwa. Kowaye da irin manufarsa da kuma burinsa a game da abin da yake yi. Saboda haka yana da kyau insha Allah a koda yaushe, lokaci zuwa lokaci, mu ringa faɗakar da waɗanda suke tasowa, mu taimake su, mu guiding ɗinsu akan abin da suke so su cimma, su san ma ina suke yanzu, sannan ko me suke buƙata su isan ma abin da suke so su isan ma. Wannan dalili ne yasa muka ce za mu yi magana kaɗan akan wannan maudu'i kamar yadda wasu suka buƙata a yi bi'idnillahi ta'ala. Amma kafin mu ci gaba da hakan, insha Allah zan so in tambaye su dukansu wasu abubuwa kamar haka. Malama Maryam, a cikin mutanen nan da lissafa akwai mutane kala-kala kamar yadda na faɗa. A cikin waɗannan mutane, su waye suke burge ki? Wani set of mutane ne suke burge ki, kuma su waye kike so ki zama kamar su?
Nurses.
Nurses. Me yasa suke burge ki? Me yasa kike so ki zama kamar su?
Saboda suna taimakon al'umma.
Saboda suna taimakon al'umma? Masha Allah. Hafsa, ke fa, su waye suke burge ki?
Wanda suke burge ni a rayuwata su ne nurses da kuma ina so in gaji mamana a aikin gumama da take yi.
Masha Allah, masha Allah. Kai fa, Abu Zarri?
Ina son in doctor da kasuwanci a taɓa lafiya.
Kai kana so ka zama doctor da kasuwanci duka biyu. Masha Allah.
Ni kuma a rayuwana ina so in zama soja saboda in taimaki ƙasa na ƙoƙarin ƙasarmu.
Kana so ka zama soja? Ok, to masha Allah. To idan kaman ka ce soja suna burge ka, me yasa suke burge ka?
Me yasa suke burge ni?
Me yasa suke burge ka?
Me yasa suke burge ni?
Mm.
Saboda haka kawai tun ina ƙarami ina so in zama soja, kawai suna burge ni ne kawai saboda uniform ɗinsu.
Uniform ɗinsu kawai yake burge ka?
Eh, to kuma ina so in ga ni ma yanda ake kashe sojojin ƙasarmu, ni ma ina so ni ma ina girma ni ma in kashe su.
Masha Allah. Ka kashe sojojin wasu ƙasa?
A in kashe 'yan Boko Haram da 'yan kidnappers.
Ok, ɗan Boko Haram da 'yan kidnappers. To masha Allah. Lallai ƙasar ku tana buƙatar taimako ta ɓangarori daban-daban. Wannan yana daga cikin ɓangaren da ƙasa take buƙatar taimako. To Allah ya cika maka burinka. Kai Abu Zarri, me yasa kake so ka zama doctor?
Saboda yadda suke taimakon al'umma da kuma marasa lafiya da emergency wadda ake zuwa na agajin gaggawa.
Kana so kai ma ka ba da naka gudunmawan ta wannan ɓangaren. Masha Allah. Ke fa Maryam, me yasa kike so ki zama nurse?
Saboda suna taimakon al'umma.
Saboda ta wani ɓangare? Bayan ana cewa nurses wani lokaci su suke kwakwaɗe mata ma in sun je haihuwa, ko kuma suke musu ihu, suke musu tsawa, ko kuma suke ba sa ba su kula wanda dai ya dace. Hakan kike so ke ma ki je ki, koko kina so ki canza narrative?
Eh, ina son canza kuma saboda sun yi ƙaranci.
Saboda sun yi ƙaranci? Ke fa?
Ni?
Mm.
Ni ma haka.
Ke ma kina so haka mene? Faɗi mu ji.
Ni ma ina son in taimaki al'umma na, kuma ni ma ina so in gyara nurses ɗin.
Ki gyara irin abun da suke yi, ke ki yi mai kyau koma bayan abin da ake cewa suna yi.
Kuma ina so in gani ana zuwa siyan kaya a wajena.
Kina so kuma ki ga ana zuwa a sayi kaya a wurinki. Ga hamshakiyar 'yar kasuwa ta wani ɓangare, ga kuma nurse ta wani ɓangare. Masha Allah. To ko kun san cewa idan mutum yana so ya zama dukkan waɗannan abubuwa da kuka ta lissafawa, dole ne akwai abubuwan da akwai matakai da za ka ɗauka kafin ka zama waɗannan abubuwan. Nurses ɗin da kuke gani a asibiti da kuma doctors da kuma sojoji da kuke gani, shin idan ba su tsaya sun zama nagartattun mutane ba, sun ji maganan iyayensu, sun tsaya sun je makaranta, za su zama abin da suka zama a yau? Ba za su zama ba. To a koda yaushe idan kana so ka zama wani abu a rayuwa, muna fahimta? Muna tare? Idan kana so ka zama wani abu a rayuwa, to dole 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 gina abun kake yi kafin ka zo ka isan ma wannan abun. Mun gane? Shi yasa ake cewa menene Hausawa suke cewa Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Muna fahimta? Yau ne kake fara dasa wannan shukan, gaba in ta zo sai ta yi tsiro, ta yi yabanya mai kyau, sai a amfana da shi. Mun gane? To dole ne yau ka tsaya ka ji maganan iyayenka, ka je makaranta, mun gane? Kar ka yi wa malamanka rashin kunya a aji, mun fahimta? Ka bi hanyar da su ma suka bi suka tsinci kansu a inda suka tsinci kansu idan kana so ka isa inda su ma suka isa. Mun gane? Idan ba haka ba, ba za a samu abin da ake buƙatan ba a gaba. Ba na mantawa wani shugaban wani makaranta yake bani labari. Yake cewa akwai wata yarinyar da kullum iyayenta za su tura ta makaranta, kuma za ta fita ta bar gida da nufin ta je makaranta ne, ashe amma ba makaranta take zuwa ba. Idan ta fita daga gida za ta je ta sa kayanta, kayan sawanta na yau da kullum a jaka. Tana fita tana barin gida za ta je ta canza su ta sa wani kaya ta tafi yawonta. Mun gane? Sai lokacin tashi ya yi sai ta sake canzawa ta sa wannan uniform ɗin sannan ta dawo gida. Sai da wani abu ya faru tukun aka gane Aka yi bincike sai aka gano cewa ashe tuntunin dama ba makaranta take zuwa ba. Mun gane? Wani shi kuma ƙwallon shi zai wuce, ko kuma ma yana zuwa makarantar amma ba zai mai da hankali akan abin da ake gaya mishi a aji ba. Wani kuma abokan banza zai je yana bi a makarantar ko ma a gida. Wani ma ba zai ma je makarantar ba, ya gwammaci ya je ya yi wasu abubuwan kamar su talla, su shaye-shaye da sauransu. Dukkan wannan idan ka duba muna samu a cikin society ko babu? To idan ka ce za ka bi wannan hanyar, wannan tafarkin, zai taimake ka ka cimma abin da kake so ka zama?
Akwai.
So dole ne yau sai ka tsaya ka zama nagartacce, ka tsaya ka bi abin da ake so ka bi a yanzu. Duk wahalan da za ka sha, ka sha a yanzu, sannan a gaba sai ka zo ka zama abin da kake so ka zama. Mun gane? Idan ba haka ba za ka zo kana cikin 'yan uwanka, ƙannenka su ne masu ba da shawara, ana ɗauka ko kuma ka yi magana ba wanda zai saurare ka. Mun fahimta? So dole ne yau sai ka tsaya ka jajirce. Idan aka ce ka tafi makaranta, direct ka tafi makarantar nan. Idan malami ya baka assignment ko kuma aka bada wani aiki a makaranta, ka tabbata ka yi. Idan iyayenka suka yi maka magana, ka ji maganansu. Idan suka saka abu, ka yi. Sannan abokan banza ba ka yi babu su. Mun gane? Duk wani aboki da ka ga wani haka haka ne zai bauɗar da kai akan hanyar da zai sa ka cimma burinka, to wannan ba abokinka ba ne. Duk wani ɗabi'a ko wani hali ko wani aiki da ka ga zai hana ka cimma burin abin da kake so ka cimma na likitanci ko na nursing ko na zama soja ko na zama babban ɗan kasuwa, to da wuri da wuri za ka bar wannan abin ka koma abin da zai taimake ka. Mun gane? So wasu abubuwa ne za su taimaki mutum ya zama ya cimma burin shi ta fannin da yake so ya ga ya zama gaba a rayuwa? Malam Muhammad, wasu abubuwa ne kake ganin mutum ya kamata ya riƙe ya zama wannan abin shine abin da zai iya makamin da zai iya taimakon shi saboda ya cimma burin shi?
Mutum ya ringa tsoron Allah, ya bin duk abin da iyayen shi suka ce yi kuma ya ringa yi, kuma ya ringa wa iyayen shi biyayya, kuma ya ringa ibada akan lokaci, ya ringa sallah akan lokaci, kuma ya ringa tsoron Allah.
Masha Allah. Wannan babban makami ne sosai da shi ya kamata mu fara riƙewa, saboda Allah da kanshi ya ce ihfazillaha yahfazuka, ko duk wani abin da ka kiyaye na Allah to shi ma Allah zai kiyaye ka. Mun gane? To wannan shine tabbas babban makami da ya kamata mu riƙe, mu yi wa Allah biyayya. Muna fata muna burin Allah mu ma ya cika mana namu buƙatan ta hanyar biyayya da muke mishi. Abu Zarri, kai kuma me kake ganin mutum ya kamata ya yi?
Ya riƙe karatunsa, kuma karatun wai ba zallan na boko ba, har da Ƙur'anin ma dai shi ma Ƙur'ani zai taimake sa.
Masha Allah, ya ce mutum ya riƙe Ƙur'ani saboda Ƙur'ani magani ne na komi ko? Idan ka riƙe Ƙur'ani tabbas Allah zai taimake ka akan wani abin da kake so kai ma na duniya. Maryam, to me kike ganin mutum ya kamata ya riƙe wanda zai taimake shi ya cimma burin shi a rayuwa?
Mutum yana mayar da hankali a karatu kuma yana addu'a.
Masha Allah. Ta ce mutum ya mai da hankali akan karatu kuma ya addu'a. Idan za mu juya shi, mutum ya ringa yin addu'a, saboda idan ka yi addu'a ne sai shi kuma Allah ka yi abin da ya dace sai Allah kuma ya taimake ka. Saboda haka addu'a shine bayan ka yi biyayya ga Allah da niyyan Allah ya cika maka burinka, kuma ka yi niyya ka ringa addu'a kana roƙon Allah cewan ya biya maka wannan buƙatan naka, ya cika maka wannan burin naka. Ka yi aikin kuma abin da zai kusantar da kai da wannan abin da kake so, sai ka ga Allah ya sa maka sauƙi a cikin wannan hanya. Hafsa, me kike ganin mutum ya kamata ya yi?
Mutum yana mai da hankali akan karatu, kamar ni yadda na ce ina mai da hankali akan karatu, ina mai da hankali akan kasuwan da ake zuwa kuma ina haɗawa da addu'a. In zan iya ma in tashi ƙarfe 3 dare in yi sallah in roƙi Allah na, wanda ko da bana karatu bana mai da hankali akan karatu na, Allah in ya ga dama zai taimake ni.
Masha Allah. Ta ce ta mai da hankali akan karatu, ta mai da hankali akan ibada, kuma ta mai da hankali akan abin da take so ta koya ɗin, kamar na sana'an, ta ringa mai da hankali akan yadda ake yi, ta ga yadda ake yi saboda ta koya. To mun san duk abin da kake so ka yi dole ne ka shirya mishi, ko duk abin da kake so ka zama dole ne ya zama ka shirya mishi, ba wai kawai Ka yi niyya a ranka kana so ba kawai gobe ka tashi ka ga ka zama abin. Dole ne akwai steps ɗin da ya kamata ka bi, akwai wasu abubuwa da ya kamata ka yi kafin ka cimma wannan burin. Yanzu mates ɗinku, kuna gani kamar ku yara ne, amma mates ɗinku a ƙasashen waje su da yanda suke yi, duk abin da suke so su zama sun sani, kuma suna nan suna bin abubuwan da zai ba su success a wannan fanni da suke so su yi. Mun gane? Za ka ga wasu yara, kamar kwanaki wata nake gani ana tambayanta, yarinya ce karama, amma duk abubuwan da take so ta yi achieving, almost za a iya cewa ta yi achieving ɗinsu, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci, a cikin ƙanƙanin shekaru. Ake tambayanta yaya ta yi take achieving wannan abin, ta ce daga cikin wasu abubuwan da take shine journaling, ta ringa rubutawa. Misali yanzu kai da kake so ka zama nurse, ita tana da littafinta musamman, duk wani abu da ta san zai iya taimakonta hanyar zama nurse tana nan tana rubuce da shi. Duk wani abin da ake buƙata, duk wani abin da zai iya bauɗar da ita, duk tana nan tana rubuce-rubucenta, tana taking notes a kai saboda ya zama tana kan track. Mun gane? To irin waɗannan abubuwan dole ne mutum ya mai da hankali a kan shi saboda ya zama yana kan hanya. Yanzu Maryam, ke idan zan tambaye ki, ke kina so ki zama nurse, to me kika shirya wa kanki? Wani irin rayuwa kika tsara wa kanki ki bi don ki zama wannan nurse ɗin?
In ringa mai da hankali a karatu, kuma ina jin abin da iyaye suke faɗa, ina jin maganarsu, kuma ina ringa yin addu'a.
Masha Allah. Ke hanyar da kike bi kenan ki ga kin zama successful nurse. Ke fa Hafsa, me kike yi?
Ina mai da hankali akan karatu, ina mai da hankali akan kasuwanci, in bi dokokin da iyayena suka faɗa wanda suka faɗa magana kan na tsallake, kuma in bi dokokin Allah.
Masha Allah. Kai fa Abu Zarri?
Na tsara ina taya kaina da addu'a da iyayena bayan na yi sallah. Kuma ina yawan yin karatun Kur'ani, shi ma zai taimake ni ina zuwa kasuwa kafin na gama karatuna.
Masha Allah. Kai fa Muhammad, me ka tsara wa kanka? Wani irin steps kake so ka bi don ganin ka cimma burinka na zama soja?
In kana so Allah ya biya maka buƙatun da kake so, ka ringa mai biyayya da abin da ya kawo ka duniya, ibada ne ya kawo ka duniya. Abin da aka fara mai, ka fara mai ibada, kuma ka ringa bin iyayenka, ka ringa jin maganan iyayenka, da abin da suka gaya maka ka ringa yi. Kuma wani ka gani a gaishe ka ringa gaishewa ko baka san shi ba. An baka ba kai ma kai kuma wallahi Allah kai ma Allah zai ƙara buɗa maka, kuma Allah zai sa maka hannu abin da kake so ka zama. Kuma Allah kuma zai ringa yafe maka duk abubuwan da ka yi.
Masha Allah, masha Allah. Ta abin da nake so mu fahimta a koda yaushe shine idan kana son wani abu a rayuwa, duk abin da mutum yake so ya zama, bai yiwuwa kawai kana kwance kana bacci babu abin da ka yi kawai wannan abin ya zo ya same ka a ɗaki. Dole ne sai ka tashi, dole sai ka bi wannan track ɗin da zai kai ka wannan wurin kafin nan ka cimma burinka. Idan muka duba yanzu a rayuwa, mutane da yawa su ma da kansu idan da za a tambaye su, a mayar musu da hankalinsu cikin hankalinsu a tambaye su, ba za su so yanayin da suka tsinci kansu ba. Saboda sakacin da suka yi a baya na rashin sanin abin da ya kamata su gina wa kansu kafin su iso inda suke a wannan lokacin. Shi yasa za ka ga ana samun mutane da yawa irin su 'yan ɓarayi su shiga gida ko kuma su tare mutum a hanya su yi sata, 'yan sara suka, 'yan waɗanda suke shaye-shaye da sauransu. Mun gane? Irin wannan rayuwar yana da daɗi? Akwai wanda yake so ya tsinci kanshi a cikin irin wannan rayuwa?
A'a.
Kowa yana so ya ga ya zama kamilin mutum, cikakken mutum mai daraja a cikin society. To dole ne career ɗinka da kuma abin da yanda kai taking kanka a society, haka al'umma za su ɗauke ka. Waye zai darajta ɓarawo ko kuma ɗan shaye-shaye? Babu.
Babu.
Babu. Amma idan ka riƙe kanka, ka yi karatu, ka ba wa kanka daraja da al'umma ma za su darajta ka, musamman idan za ka yi shi don taimakon al'umma. Mun fahimta? Saboda haka kada ku yadda ko da wasa ku bauɗe akan hanyar da kuke, ko kuma wasu ƙawaye ko kuma wani abu na duniya haka ya burge ku, wani abin da ake yi ko a social media ko kuma wasu abin da abokai suke yi, kada ya burge ka, ka ji kaman abin da kake yi shi bai cika ya zama abu ba.
Sai ka bar naka ka ɗauki nasu. Ka tsaya akan hanyar nan da kake saboda ka isa inda kake so ka isa gobe bi idnillahi ta'ala. Mun fahimta? To ina jin za mu dakata a nan maganan kariya insha Allah. Allah ya sa mun ji kuma mun fahimta kuma za mu yi aiki da shi. Za mu fara quiz kamar yadda muka ce insha Allah. Mun riga mun raba kanmu kamar yadda muke, ko akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza, kowannen su biyu ne. Sannan kuma kowanne za mu ba su questions guda huɗu su ansa. Mun gane? So da su waye za mu fara, da ɓangaren mata ko ɓangaren maza? A fara da maza, kun yadda? Yanzu da wani abun wannan ne ba na tsoro ba, da za su ce a fara da su ko? To shikenan, da sun ce muku ladies first, sai su ce muku ai komai da mata ya kamata a fara, su fara kawo muku ayoyi da hadisai. To bari mu fara da mazan. Kowa yana da questions ɗaya kuma kowa yana da second ɗaya da ansa wannan tambayan. Mun gane? Tambaya kuma questions ɗin duk quiz ɗin zai zama akan abin da ya shafi addini ne, mu ga yaya muka san addininmu da kuma tarihin da yake cikin addini, duk da dai abubuwa masu sauƙi-sauƙi za a ringa yi, ko a yi mai wahala. To tambayan ku na farko maza, za mu fara da tambaya akan annabawa, mu ga how well do we know our prophets. Wani annabi ne wanda baban shi ba musulmi ba?
Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim ne? Kun yadda? To, masha Allah, maza suna da maki ɗaya, Annabi Ibrahim ne. Amma mata, tambayan ku, wani annabi ne wanda ‘yan uwan shi suka jefa shi a rijiya?
Annabi Yusuf.
Annabi Yusuf ne maza? Kun yadda? Ba Annabi Yaqub ba ne? To shikenan, mata ma sun ci makin su ɗaya. Za mu koma ɓangaren maza, tambayan ku na biyu. Wani sura ne shortest sura a cikin Alƙur'ani?
Suratul Kausar.
Suratul Kautsar ne? Anya, ba Suratul Ikhlas ba?
A'a.
To shikenan, maza ma sun ci makin su ɗaya again. Mata, wani sura ne longest sura a cikin Alƙur'ani?
Suratul Baqara.
Suratul Baqara ne? Anya ba Nisa'i ba ko Ali Imran? Baqara ne? Kun tabbata? To shikenan. Mata ma suna da makin su ɗaya. Za a shiga tambaya na uku. Amma yanzu kan ina jin a ɗan ba da mai ɗan wahala ko? To, wani tambaya ma za a yi muku?
A bari na ƙarshe sai a ba da mai wahala.
Sai a ba da mai wahala? To shikenan. Mata, menene sunan ɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake mishi alkunya da shi? A'a, tambayar maza ne.
Kika ce mata.
Na mata ne?
Kai kika ce na mata.
Au haba. To shikenan, bari a ba matan. Mata, wani sunan ɗan annabi ne ake wa annabi alkunya da shi?
Alqasim.
Alqasim, Abdul Qasim. Masha Allah, mata sun ci tambayan nan nasu, amma da maza ne ina jin da ba za su ci ba. Don na ga sun fara haɗa rai. To, maza, wane ne sunan baban Annabi Yusuf?
Baban shi.
Baban Annabi Yusuf, wane ne sunan shi? Haba maza, ba ku sani ba? A ba wa mata bonus?
A.
Kawai a bar muku kayanku ba ku sani ba?
A za mutu.
To, sakan ɗaya kuke da shi, har kun ci sakan 40 ma. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Fada.
Annabi Adam.
Annabi Adam kuma? Mata kun sani? Wane ne?
Annabi Yaqub.
Annabi Yaqub. Maza kuna da 0. Mata, tambayan ku na ƙarshe. Shi ma a musu mai sauƙi ko a musu mai wahala? A musu mai wahala.
Wahala ne.
Gaskiya mai wahala ne, tambaya na uku duka masu wahala ne. Su ma na yi mamaki da suka ce. Tambaya na ƙarshe mata.
Bari muku mai sauƙi, wani sura ne ake karantawa a kowane unit na sallah? Wani sura ne ake karantawa a kowane?
Wannan kowa na
Mai sauƙi ne ko? Kada a ba su shi?
A mai sauƙi ne.
Wani sura ne ake karantawa? To bari a canza tambayar, wace ce matar Annabi Muhammad na farko?
Khadija.
Khadija ce?
Na'am.
Ba Juwairiya ba? To, mata sun ci. Kuma mata, kuma maza, bari a baku tambaya mai sauƙi. Wace ce matar Fir'auna?
Matan Fir'auna.
Ko mai wahala ne?
A canja mana.
A to bari a canza musu gaskiya, su ma a ba su mai sauƙi. Ku ba mu sunan wata mata daga cikin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam banda Nana Khadija.
Nana Aisha.
To masha Allah. Maza su ma sun samu 1 ɗinsu. Amma mata sun samu maki 4, maza sun samu maki 3. Ba za a ce akwai wanda suka faɗi ba don duk team muke ko kowa ya ci kuma kowa ya faɗi, sai dai maza a yi ƙoƙari nan gaba. Ko? Masha Allah. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri. Ina fata mun ji shawarwarin da muka ba wa juna da farko akan kariya, kuma ina fata za mu yi sticking to wa'annan shawaran bi'idnillahi ta'ala. Ina mana addu'an Allah ya cika mana burace-buracenmu na rayuwa, kuma Allah ya ba mu ikon taimakawa al'umma kamar yadda muke da burin taimakawa a kullum. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ashhadu
Wassalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.